Ƙasar Nijar ta ɗauki wani decision wanda ba za a manta da shi ba. Decision ne mai matuƙar mahimmancin gaske sosai, inda suka rage 20% cikin kuɗin makaranta na école privée.
Wannan abu da gwamnati ta yi, mun amshe shi da hannu biyu, kuma muna musu godiya ta musamman, saboda ba duka ƙasashe ba suke tunawa da su da 'yan ƙasarsu in suna cikin wahala.
Wannan abu ne wanda ya birge al'ummar ƙasa sosai ba kaɗan ba. To amma wani abu ne yake ɓoye bayan wannan lamarin shine za mu gani cikin wannan bidiyo. Kafin mu fara, ku tabbata da cewa kun danna j'aime a ƙasan wannan bidiyo, ku yi abone akan tashata, sannan ku yi min partagen wannan bidiyo. A cikin Nijar yanzu mutane da yawa sun kasance ne suna saka 'ya'yansu cikin école publique, makarantu na gwamnati kenan. To sai inda matsala take, su waɗannan école publique ya kasance yaro ba zai samu education ba na musamman. Wani lokaci zaka samu ne yara suna zaune ƙasa domin ɗaukan darasi, ko kuma saman banci zaka tarar da wajen yaro huɗu ko yaro biyar suna mammatse domin ɗaukan darasi. Saboda makarantu waɗanda sun kasance na gwamnati ne, makarantu ne waɗanda suke da sauƙi wajen shiga, ina magana akan kuɗin da ake biya kenan. Wannan zai sa ko da ma mutum bai da hali ne zai iya saka ɗan shi cikin waɗannan makarantu na gwamnati. To sai yanzu iyaye da yawa suna so ne 'ya'yansu su samu education na musamman, saboda haka sai suka fara mai da 'ya'yansu cikin école privée. To amma can kuma ya kasance kuɗin da ake biya kuɗi ne waɗanda suna da yawa, mutane da yawa ba za su iya biyan waɗannan kuɗaɗe ba. Wannan yasa 'yan kaɗan ne suke samun damar saka 'ya'yansu cikin école privée. To amma zuwan wannan decision na cewa an rage 20% abu ne wanda ya birge jama'a sosai ba kaɗan ba. Wannan zai ba iyaye da yawa damar saka 'ya'yansu cikin école privée ba tare da wai sun samu wani souci wajen kuɗi ba, tunda an yi reduction na 20%. To amma idan muka koma wajen waɗannan école privée, shin abin zai birge su ne ko a'a? Kasancewar an rage 20%, tabbas ne wasu daga cikinsu za su iya tayar da wata hayaniya ta hanyar cewa ai suna da malamai da suke biya da kuma sauran charge, wannan reduction da aka yi watakila ba zai birge su ba. Sannan akwai wata tambaya a nan, shin kowace makaranta privée ce za ta yarda ta ɗabbaka waɗannan 20% da aka ce an yi réduit, ko kuma dai ba dukansu ba ne? Idan muka dawo a fannin politique, za mu gane cewa wannan decision da gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauka decision ne wanda zai nuna mana cewa gwamnatin yanzu ba wai gwamnati ba ce kawai wadda ta mai da hankali kawai akan sojoji, akan irin kayan yaƙi da sauransu dai. Gwamnati ce wadda tana so education ya samu muhimmancin gaske sosai a cikin Nijar. Sun san da cewa uranium yana nan a cikin Nijar, da ma sauran abubuwa suna nan a cikin Nijar, akwai sojoji a cikin Nijar, da ma sauran ma'adanai na ƙasa duk suna nan a cikin Nijar. To amma ta hanyar miser saman education ne zai sa yara da yawa su tashi da ilimi na musamman. Wannan reduction da aka yi a yanzu za ku iya ganin cewa ba komai ba ne, za ku iya ganin cewa ba a yi komai ba, amma nan da 'yan shekaru kaɗan nan ne za ku ga babban sakamakon. Saboda wannan reduction da aka yi ya ba yara da yawa damar shiga cikin makarantun ne na musamman domin samun ilimi na musamman. Zan bar ku da wasu iyaye waɗanda suke nuna amincewarsu, suke nuna jin daɗinsu akan wannan decision da aka ɗauka. Mu haskaka duniya tare, labarai da faɗakarwa.
Wanda a gaskiya école privée da an bar su suna abin da suka ga dama. To wannan gamin gwamnati ta yi tunani, tanda gwamnatin jama'a ce, ta yi tunani kuma suna jin kukan jama'a. Abu da an haɗi musu a gaskiya suna tashi tsaye a bisa kan shi su yi dangargar su ce haka za a yi, wanda kowa zai profiter da shi, kowa zai samu biyan buƙata a bisa wannan.
A gaskiya harkar lakwal haraka da ta shahi kowa ce. Tumbana yanzu a yanda ake ciki, karnin da ake cikin, wannan wahalar da ake ciki, ya kasance gwamnati ta rage kuɗi na makarantu. Wannan sai mu jinjina musu, musu godiya, sun kyauta, sun kyauta.
Lakwalkin da na sani da na kai yaran nawa, na ga su dai reduction kin sun yi shi. Dan ga brochure kinsu a hannuna, wanda in ka diba za ka gani yawa, ka gani da kaga primaire da jika 100 muke biya, yanzu ya komo jika 80. Jardin d'enfants da 105 muke biya, yanzu ya komo 84.
Ragin ko mun kaɗan kin shi, ai dole ne uwaye su ji daɗi. Mun ji daɗi, mun ji daɗi, kuma ma wa gwamnatin wannan godiya.
Sai dai mu ce alhamdulillahi, Niger ta yi babba sa'a. Kuma ina son duk ɗan Niger ya riƙe wannan abun a kan shi. Ba ƙaramar sa'a ba ce muka yi samun shugaban ƙasa Mai daraja, mai girma Janar Darmi Abdurrahman Tchiani.
Gwamnati ta rage wannan radadin, za ta sa yaran mu su yi lakwal. Uwayen ma da basu da ƙarhi, to Allah ya ba su dama, kuma gwamnati ta ba su wannan dama.
Godiya za mu yi ta musamman ga wannan ƙuduri da gwamnati ya ɗauka, saboda fi sabilillahi an jima ana faɗe shi, an jima ana, amma yau gashi Allah nuna mana ya tabbata, ya zama kat. Kuma muna sa rai gwamnati yana sa ido sau da ƙafa saboda wannan magana da aka yi ta ta tabbata a ko'ina.
Wannan rage kuɗin makarantu da gwamnati ta ɗauka, mun amshe shi da hannu biyu. Saboda mi? Saboda mu da ya sha a nan makarantarmu, bara ana biyan shi 100 daga ta ɗaya har zuwa ta shida. Yanzu bana abin da ake biya jika 80 ne.
Ya yi kyau. Parce que contexte in za diba, kowa na kowa ne. Mu ba mu yi wani abu sai da iyayen yara, sai da yara. Iyayen yara démunis ne, bisu da kobi, bisu da aiki. Don kenan a bugi janki ne a bugi taiki. Dole a rage, mu rage bai mun komi ba. Ya kamata gwamnati kuma ta rage mu subvention.
Mun gode ma gwamnati da har ta tuna da cewar école privée suna iya kawo gudunmuwarsu a wannan cigaba na ƙasa. Mu alfahari ne ma a gare mu har yau da zama iya taimaka ma 'yan uwanmu, kannanmu da ɗiyanmu su ci gaba a karatu. Shi ma gwamnatin ya yi gauga cewar ga irin hanyar da zai bi karatu ya ƙaru.